إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما لا يجوز من النفقة في القراض، أليس كذلك؟ Babin da ya zo yana bayanin an ba da izini a ci, amma a ci abinci cikin kuɗin mudaraba ko kiradi, amma akwai inda bai halatta ba, akwai abin da bai halatta ba. Saboda in aka ce an kulla qiradi akwai matsaloli guda uku. Akwai matsalar da ba sai an ce ma kai ba, kasuwanci ne ake, duk wanda ya san kasuwanci ya san ana saya a sayar a ba da bashi a yi menene. Akwai wani abin da kuma wanda ya ba da kuɗin sai ce na baka zabi abin da ra'ayinka ya ga ya dace. Akwai wani abin da kuma sai ce nassi ne ce yi kaza, to shi ne sannan za ka iya yin wannan. To cikin nafaka an ba mutum izini in ya yi tafiya zai ci cikin kuɗin kasuwancin. To wani irin ciyarwa? Sai aka ce ma Allah ya juzu minan nafakati fil qiradi. Qala Yahya qala Malik fi rajulin ma'ahu malun qirad. Mutum yana da kuɗi, kuɗin kanshi kuɗin qiradi ne. Fa huwa yastanfiqu minhu, fa huwa yastanfiqu minhu wa yaktasi, zai ci ya sa tufa. Illa annahu la yahabu minhu shay'an, ba zai kyauta a ciki ba. Wala yu'ti minhu sa'ilan, ba wani azo an mai roko ya zo ba zai cire kuɗi ciki ya bayar ba. Wala ghairahu, ko mai bara ko mai roko ko wanda ba mai roko ba. Wala yukafi'u fihi ahadan, kada ya ba da tukuici, ko kar ya wani ya taba yi maka wani abu kana son ka rama mashi ka saka masa ka ɗauki wannan kuɗin ka yi, aka ce a'a ba halatta ba. Fa amma in ijtama'a huwa wa qaumun faja'u bi ta'amin wa ja'a huwa bi ta'amin fa arju an yakuna zalika wasi'an. Imam Malik ya ce saboda al'adar matafiya don saba in aka tafi sai a haɗu, wannan ya kawo abinci, wannan ya kawo abinci, a zauna a ci. Imam Malik ya ce in an yi haka akan al'adar matafiya ‘yan kasuwa, ya ce arju an yakuna zalika wasi'an, ya ce ina kaunan ya zamo babu laifi a ciki. An fahimta? To in aka kawo abinci, wannan ya kawo, wannan ya kawo, irin abin da aka kawo shi kai ma za ka kawo. Kar ka je ka nuna bajinta. Abin da ake kawo tuwo miyan kuka, kai ka je ka ce bara ja kawo shinkafar Chinese restaurant, kaga ka cutar da aka ce ba baka izinin wannan ba. Irin abin da ake yi shi za a yi. To in an kawo abincin za a ci, ya za a yi? Wani yana cin abinci da yawa, wani baya cin abinci da yawa, wani kuma yana azumi ranar Litinin ko Alhamis, kuma wani ya za a yi? Da ke ciki. To ka kawo ya kawo, amma kai baka cin abinci da yawa, wannan yana cin abinci da yawa. In aka ce mutum yana yawan cin abinci, me ake nufi? Yana cin abinci da yawa, me ake nufi?
Lokaci guda zai ci da yawa, ko kuma yana da yawan
Ko lokaci ɗaya in zai ci sai ya cika abin nan, ko kuwa a'a kaɗan zai ci, amma bayan minti 30 kuma sai ya ci kaɗan, bayan awa ɗaya kuma sai ya ci kaɗan. Duk ana ce mishi yana yawan ci, yana cin abinci da yawa. An fahimta? Duk matsaloli da suka danganci wannan sai da suka bi suka aka warware shi. Faja'u bi ta'amin wa ja'a huwa bi ta'amin fa arju an yakuna zalika wasi'an idza lam yata'ammad an yatafaddala alayhi, in bai ganganci ya nuna isa da bajinta ba, in yayi wannan yayi abin da bai halatta ba. Fa in ta'ammada zalika aw ma yushbihu bi ghairi izni sahibil mal fa alayhi an yatahallala zalika. Wajen kawo abincin yana so ya nuna bajinta, sai shi ya kawo abin da ya fi na kowa tsada, to sai ya nemi wajen mai kuɗin ya yafe masa. Min rabbil mali kenan. Fa in halalahu zalika fala basa bihi, ya ce shikenan babu laifi, to shikenan. Wa in aba an yuhallilahu, ya ce ba zan yafe maka ba, fa alaihi an yukafi'ahu bi mithli zalika, to dole ya saka ma mai kuɗin da irshe musu suma. In kana zalika shay'an lahu mukafa'a, In wannan abin wani abu ne da yake da kima, amma ya zama shay'un tafihun, wannan babu komai. Amma abin da ya musu din yana abu ne mai zai kashe kuɗi. Misali, an hadu ne matafiya, kowa zai kawo tuwo ne a ciko, kuma kowa ya san tuwo miyan kuka, miyan kuka, wannan ya kawo, wannan ya kawo, shi da zai kawo sai ya kawo mai shinkafa da naman kajin gidan gona da tsire da mai, kaga ya kashe kuɗi da yawa, ya nuna bajinta kenan. To abin da ya ƙara akan nasu ɗin nan sai ya faɗa ma mai gida wanda ya ba da kuɗi, to kaga mun yi kaza kaza kaza, ka halatta min? Yace eh. In ya ce a'a bai hada ba, ba halatta maka ba, to sai lissafin abin da ya ƙara kan abincin da kowa ya kawo ɗin nan ya ba mai gidan. Ne? A karamci kana yi ne cikin kuɗinka. Kuna ana gaggawan ba da in mutum ya tambaya ce ko da karamci na yi, to sai a ce menene karamci? Me karamci?
Ƙari akan abin da yake.
Menene karamci? Ka kyautatawa da me? Ka saci kuɗin wa da kai karamci. Karamci za ka yi da cikin abin da kake da iko, amma in ka yi ta'addanci ka yi barna, shi ne karamci. Eh. Babu addaini fil qiradi, babin da ya zo na ana mudaraba ko qiradi aka yi cinikin bashi. Wannan abin da Imam Malik yake so ya bayyana a taƙaice shine mutum ne aka bashi kuɗi suna qiradi. To qiradi kuma ya halatta, dama mun ce abubuwa akwai abin da ba sai an faɗa maka ba, akwai abin da in aka baka izini, akwai abin da sai an baka bin nasu ma an ce kai. To da aka bashi qiradi muqarada din yana yi, zai iya sayar da kayan abin bashi, yana cikin abin da zai iya yi. Suka ce eh, saboda mai ya ce ai duk kasuwanci an san cewa akan sayar bashi, wannan al'adar yan kasuwa ne, kowa ya sani, ba sai an ce mishi eh ba. An fahimta? To she sayar da kayan bashi, kafin a biya kuɗin ya karɓi kuɗin sai ya mutu. To ƴaƴansa me matsayinsu? Shine abin da Imam Malik yake bayani ana. Eh, ba suna gadon shi ba, za su gaji wannan aikin, dole ne su je su karɓi kuɗin, ko a'a in suka ce mu ba ruwanmu za a tilasta su, in suka ce muna so za mu iya, za a hana su. To amma da sharaɗi, sai an zamo akwai amini, amintattu ne za su iya tafiyar da aiki. To sai a bar su su ga ci gadon ubansu, a raba yadda za a raba da ubansu abin su za ba su. Abin da Imam Malik yake bayyana kenan. Eh, saboda harshe Imam Malik yana da akwai sai manyan malamai. Qala Yahya, ba tsarkakiya ba ne ba, ba tsarkake magana ake na manyan malamai. Sai kai ƙaramin almajiri ka zo ka shiga ciki, dole ka ji ba daɗi, dole ya ma nauyi ya fi ƙarfinka. Eh, ba ɗan jin jiki ne sosai, saboda lokacin Imam Malik wanda yake magana ɗin nan ba su da sana, ba su da aiki kaɗan, su an tashi karatu ake yi, ilimi ake yi, bincike ake yi, kafin a zo majalisa ma sai an bincike duk matsayin komai. Sai yasa sai ga matsala ɗaya Imam Malik ya faɗi kaza, Abdurrahman ibn al-Qasim ya ce a shi ma yana da ra'ayi, Ashhab ya ce yana da kaza. Wani lokaci su haɗu, wani lokaci su kowa, don kowanne a cikin su malami ne, ya yi karatu, ya gamsu da abin da yake ciki. Shi yasa ba lalle ba ne ya ɗauki ijtihadin ka ko ka ɗauki ijtihadin shi. An fahimta? Aha. Shi yasa lokacin da Imam Malik yake magana ɗin nan, da suwa yake magana?
Manyan malamai.
Da suwa yake magana? Kowanne a ce to ka gani ko ya kifi ya aka ce Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i almajirinsa ne, kuma yana alfahari da haka, kuma yana jin daɗi da haka. Kuma alfarma ma aka neman masa, bai isa yi karatu wajen Imam Malik ba sai da alfarma. Qala Yahya qala Malik al-amru al-mujtama alayhi indana fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan fashtara bihi sil'a thumma ba'a as-sil'a bidayn. Mutum aka bashi kuɗi ayi qiradi, sai je sai haja kayan da ya saya kuma sai sayar bashi. Fara biha fil mali, aka yi cinikin da ya sayar bashi, to bashin da ya sayar din akwai riba a ciki. Don sun ce ya halatta ya sayar bashi, me yasa? Suka ce ai cinikin bashi ma yafi kawo riba da cinikin hannu da hannu. Eh, In kuɗin hannu ne ₦1,000, in bashi ne 1,500. ثم هلك الذي أخذ المال. Har mana maganan Imam Malik, harshen Imam Malik, thumma halaka allazi akhadha al-mala, sai wanda ya karɓi dukiyar sai ya halaka. Wa? Ba wanda ya ci bashi ba, wanda aka ba kirazi din sai ya mutu. Qabla an yakbida al-mala, kafin ya karɓi kuɗin. Qala wai to shikenan, ad-damiru yarju ila man? Qala ahla Malik, in arada warasatuhu an yakbidu dhalika al-mala wa hum ala sharti abihim min ar-ribhi fa dhalika lahum. In ƴaƴan suna son su je su karbo bashin akan sharadin yanda ubansu yayi mudaraba din, Imam Malik ya ce ya halatta musu. Idza kanu umana, in amintattu ne akan haka. Ina mana amintattu ne? Sun an amince da su, sun iya kasuwancin, dukiya ba za ta salwanta ba a hannunsu kamar da ubansu ya iya. Fa in karihu an yaqtaduhu wa khallu bayna sahibil mali wa bainahu lam yukallafu an yaqtaruhu. Suka ce a'a, mu ba za mu karbo bashin ba, ba za mu shiga ciki ba, ba za a ce to tunda ubanku ne dole ku je ku karbo, dole kuna ciki ba, shi a ƙyale su. Eh, dun ba su yadda su shiga ciki ba. Wala shay'a alaihim wala shay'a lahum. Ba za in kasara aka samu ba za a kama su ba, riba aka samu za a raba da su ba. Idza aslamuhu ila rabbil mali fa in iqtadahu falahum fihi min ash-sharti wan nafaqa. In suka ce to mu za mu ci gaba da aikin ubanmu, suka je su karbo bashin, to in aka zo za a raba riban yadda aka shar'i da ubansu haka za a raba a ba su. Mithlu ma kana li abihim fi zalika hum fihi bi manzilati abihim. An fahimta? Fa in lam yakunu umana ala zalik, in suna son su ci gaba da aikin amma ba amintattu ba ne akan irin wannan abin, ba wai rashin aminci na za su yi sata ko mai, a'a, ba za su ba su kware cikin wannan sana'ar ba. Fa inna lahum an yatu bi aminin thiqatin, to suna da ɗan hakkin su je su kawo wanda suka amince da shi ya iya kuma amintacce. Fa yaqtadi zalika al-mal, ya je karbo wannan bashin. Fa idza tara jami' al-mal wa jami' ar-ribh, in ya karbo kuɗin da riban, kanu fi zalika bi manzilati abihim, sai su zama matsayin ubansu kenan. Alkawari sharaɗin da aka yi wajen raba riba da su za a yi, haka za a yi musu, a ba su. Qala Malikun fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan ala annahu ya'malu fihi fama ba'a bihi min dainin fa huwa daminun lahu. Yace to gashi ka je kai sana'a, amma in ka sayar bashi fa abin da ya faru ciki hasara kai zaka biya. Anna zalika lazimun lahu in ba'a bidain faqad daminahu. In ya ɗau aka yi wannan sharaɗin ya yadda, to in abin ya faru haka to dole zai biya. Babul bida'a fil qiradi, babin da ya zo al bida'a haja, kayan haja a cikin cinikin qiradi. Eh? Me? Yace me? Eh, babul bida'ati fil qirad. Eh, me aka ce? Kadara kenan ko? Eh. To me nace? Eh? Haja? Oho, to shikenan. Qala Yahya qala Malik, ya ce Imamu Malik ya ce fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan, ya bashi kuɗi ay qiradi, wastaslafa min sahibil mali salafan. Wannan Imamu Malik ya yana magana ne a cikin tsantseni da ka bashi kuɗi ya je kasuwanci na qiradi, babu sharadi ba komai, sai ka dora mishi wani nauyi kuma ya maka wani abu daban. Imam Malik ya ce sai a duba a gani wannan mutumin da ka bashi kiradi kuma ka ɗora mishi wani nauyi ya maka wani aiki daban ɗin, in aka bincika aka ga ba don kuɗinka da ke wajen shi ba zai yi maka wannan aikin, in ba wani abu tsakani saboda akwai ƴan uwantaka zai maka, to in haka ya faru to babu laifi. Haka kai ma da aka baka bashin, aka baka kuɗin ka je ka yi kiradi, shi ka ɗora ma wanda ya baka kiradin shi ma wani abu ya yi maka, wani nauyi ya yi maka, sai a duba a gani in ba inda babu kuɗin dan kuɗin shi da ke wajen ka zai yi, in bai yi ba za ka riƙe kuɗin shi ko kuwa a'a, ko da ba koma za a yi saboda aminci ko kuwa ƴan uwantaka da ke ciki. In waɗannan abubuwa suka haɗu to shi kenan babu wani zalunci kenan, babu tilasta wani ma akan ƴancin kansa yayi.
Cikakken yanci kenan ba za a taba samu ba sai cikin addinin musulunci. An fahimta? Abinda Imam Malik yake bayani kenan. Aw istaslafa minhu sahibul mali salafan aw abda'a ma'ahu sahibul mali bida'atan yabi'uha lahu. Bayan ya bashi kuɗi miliyan 1 zai kai ciniki, sai ce to ka karanta min kuma mana kuɗi ma wani kuɗi mana kai, ko shi wanda aka bayar kuɗin ya ce mai kuɗin ya ranta mishi kuɗi, ko ya bashi kaya je ka sayar. Aw abda'a ma'ahu sahibul mali bida'atan yabi'uha lahu, ma'ana ya bashi wata haja ya je kadara ya je sayar mishi. Aw bidananira yashtari lahu biha sil'a, ko ya bashi wani kuɗin kuma daban ya je sai masa haja. Qala Malik, Imam Malik ya ce in kana sahibul mali إنما أبضع معه وهو يعلم أنه لو لم يكن ماله عنده ثم سأله مثل ذلك فعله. أي أن فهمت أن مغانا يا فتو فيلي إيه معنى يا معنى harshen Imam Malik ba za a ce yaren Imam Malik ba, sai a ce harshe, me za a ce? Harshensa ko maganarsa kenan, ko maganarsa ko bayaninsa ko ehe li'ikha'in bainahuma, saboda wani ɗan uwantaka da ke tsakaninsu, ba dan ya baka kuɗin shi ka je kai sana'a ba, ka je ya dora maka wani nauyi kuma ka yadda ba. Auliya sarati ma'unati zalika alaihi, ko wannan abin da aka bashi ba wani abu ne da ya taka karya ba, zai iya yi ba da ya sha wahala ba. Walau aba zalika alaihi lam yanza maluhu minhu aw kana, in ya ce ba zan yi ba, ba zai ce to ba ni kuɗi na ba. An fahimta? Cikakken yanci kenan. Aw kana al'amilu inma istaslafa min sahib al-mali aw hamala lahu bida'atahu, ko wanda aka ba kuɗin sai ya ce mai kuɗin kuma ya bashi rance. Wa huwa ya'lamu annahu law lam yakun indahu maluhu fa'ala lahu mithla zalik, kuma ya sani cewa ko da kuɗin shi ba shi da kuɗi a wajena na ce yayi zai yi. Walau aba zalika alaihi lam yarud alaihi malahu, in ya kiya ba ya ce ba zai min ba, ba zan ci to ga kuɗin ka ba, in na kiya ba zan ce to ba ni kuɗi na ba. Wannan ana son a samu babu wani taklifi, wani sharadi da zai nuna an nuna ma dole saboda ana da kuɗi a hannunka ko ka riƙa kuɗin shi, saboda ka samu cikakken yanci, abin da za ka samu ya zama halal, abin da zai samu ya zama halal, abin da ake nufi kenan. Fa idza sahha zalika minhuma jami'an, in aka samu haka ya inganta, kowa yayi ne dan son ransa ba dan ji da wani abu ba. Wa kana zalika minhuma ala wajhi al-ma'ruf, kuma yayi ne don ma'rufi. Wa lam yakun shartan fi asli al-qirad, ba sharadi ba ne a cikin asalin lokacin da za a yi qiradi din ba. Fa zalika ja'izun la ba'sa bihi. Yace wai ya halatta ba laifi Imamu Malik. Allah ya saka masa da alkhairi, amma akwai matsaloli da yawa. Yana haifar da matsaloli da yawa, saboda Imamu Malik zuwa sama Ibn Umar, Ibn Abbas, su in matsala ta zo suna ɗaukan abin da fi tsantse ne, abin da fi menene, abin da fi ke abin nan kenan ko? Eh, ka gani ko abin da fi ihtiyati. To shi yasa sai ga wasu abubuwan da yake cewa a'a, ko sai kana mamaki yaya za a yi ma wannan a ce bai halatta ba. To su Imam Malik in aka ba, in ga zabi wannan ya ga kamar akwai shubha a ciki, ba zai yadda ba, ba zai yadda ba. Ana son a yi aiki da addinin musulunci ne yadda ya kamata. Rashin aiki da addinin musulunci yadda ya kamata ya haifar da duk wahalhalun da muke ciki. An fahimta? Wa in dakhala zalika shartun, in aka wannan ya zama sharadi ne, aw khifa an yakuna inna ma sana'a zalika al-amilu li sahibi al-mali li yuqirra malahu fi yadayhi, ko a'a wannan da aka bashi aikin ya karɓi aikin ubangidan ne saboda ai kuɗin na hannun shi, ya bar mishi yana sana'a, ya zama tilas, ya zama tilas kenan. Aw inna ma sana'a zalika sahibul mali li an yumsika al-amilu malahu, ko shi wanda ya bayar yayi ne don mai sana'a wanda aka ba ya riƙe mishi dukiyarsa. Wala yarudduhu alaihi fa inna zalika la yajuzu fil qiradi. In aka yi sharadi a wani an tilasta ma wani ba halatta ba. Wa huwa mimma yanha anhu ahlul ilmi. Aga shi Imam Malik ya ce wa huwa mimma yanha anhu ahlul ilmi, ba ma wai kansa ba ne, a'a malaman sa ma haka suka hana. Babu salafi fil qiradi.
Babin da ya zo bashi a cikin muqarada, qiradi kenan ko? Eh. Qala Yahya qala Malik fi rajulin aslafa rajulan malan thumma sa'alahu allazi tasallafa al-mala an yuqirrahu indahu qiradan. Mutum ne ka bashi bashi, sai ce to wannan bashin da ka bani ka bar ya zamo qiradi mana, mu ci gaba da qiradi. Qala Malik, sai ma Malik ya ce la uhibbu zalika hatta yakbida malahu minhu thumma yadfa'uhu ilayhi qiradan in sha'a aw yumsikuhu. Yace a'a, ya karɓi kuɗin shi ko ya sa a jihu, ko bayan ya karɓi kuɗin shi an warware can, ce to gashi qiradi. Ba za a hada babi biyu a cikin babi ɗaya ba, akwai shubha na riba ko na zalunci kenan. Qala Malikun fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan fa akhbarahu annahu qad ijtama'a indahu. Ya karɓi kuɗi qirad, sai ce ai dukiyar ta hadu, an yi ciniki. Wa sa'alahu an yaktubahu alaihi salafan, ya ce ai kuɗin yana nan, to amma a rubuta mana an bashi. Qala Malik, Imam Malik ya ce la uhibbu zalika hatta yaqbida minhu malahu thumma yusallifuhu iyyahu in sha'a. Sai ya karɓi kuɗin shi da aka yi kiradi, in ya ga dama ya bashi bashi, in bai ga dama bai sa abin shi a jihu. Aw yumsikuhu, wa inna ma zalika makhafata an yakuna qad naqasa fihi. Imam Malik ya ce saboda ana gudun kada ya zama da kuɗin ya ragu, to shi yasa yake son a bar mishi kuɗin har kafin ya cika. Fa huwa yuhibbu an yu'akhirahu anhu ala an yazidahu fihi ma naqasa minhu, fa zalika makruhun wa la yajuzu wa la yasluhu. Kaga in kai ne sai ka ce ai ya kyauta ma ko ƙwarai kuwa ko, to ba haka ba ne. Ma'ana akwai shubhan an tilasta mishi, akwai shubhan an dora mishi abin da shari'a bata dora mishi ba. Eh, to Imam Malik su abin da suke duba kenan adalci. Ya za a yi adalci, in ba haka ba to ba za a samu abin nan ba. Babul muhasaba fil qirad. To babin da ya zo in aka yi qirad to za a yi lissafi, lissafi lokacin lissafi ya zo, ya za a yi? Qala Yahya qala Malik fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan. Mutum ne ba mutum bashi su yi qiradi. Fa'amila fihi farabiha, sai ya je sana'a ya samu riba, aka samu kuɗi. Fa'ara da an ya kuza hissatahu min ar-ribhi wa sahibul mali ghaibun. Da ya je Lagos sai kayan ya yi ciniki ya samu kuɗi, ya samu riba mai yawa. To sai ya lissafi ya gani, to me zai hana na raba riban nan, na cire rabona ne, na bar ma mai gida uwar kuɗinsa da ribarsa. Imamu Malik ya ce a ba zai taba yiwuwa ba. Qala la yanbaghi lahu an ya'khudha minhu shay'an illa bi hadrati sahibil mal. Ce ba za ka yi haka ba, shi mai kuɗin ya zo, ga kuɗinka ga riba a raba. Wa in akhadha shay'an fa huwa lahu damin. To a Lagos sai cire wani kuɗin ya fito ya ce to bashi zai biya. Sai mai kuɗin ya zo, ga kuɗinka ga riban, na cire kaza na yi kaza, bashi zai biya. Hatta yusaba ma al-mali idza iktasamahu. Ana fahimta? Qala Malikun la yajuzu lil mutaqaridaini an yatahasaba wa yatafasala wal malu ghaibun anhuma. To bai halatta wanda ya ba da kiradi da wanda ya karɓa suka je, aka je aka yi ciniki, aka sau kaya daga Lagos, tun kayan bai iso Kano ba, aka ce ai kayan yana da kyau, za a ci riba a raba. Ya ce a'a, ba za a raba ba sai kayan ya iso. Dukiyar bata iso ba sai ta iso Kano a raba. Hatta ya hadura malu fa yastawfi sahibul mal, sai a ce kai mai kuɗi ga kuɗinka, ra'asu malihi, ra'asu malihi, thumma yaqtasimani ribha ala shartihima. An fahimci imama na ala shartihima, ka'idan da suka yi rabi da rabi ko rabi. Aha. Qala Malikun fi rajulin akhadha min rajulin malan qiradan fashtara bihi sil'atan wa qad kana alayhi daynun fatalabahu ghurama'uhu فأدركوه ببلد غائب عن صاحب المال وفي يديه عرض مربع بين فضله فأرادوا أن يباع لهم الأرض فيأخذ حصته من الربح قال لا يؤخذ منه. Suna ya fito fili, ya fito fili, eh jami, eh ya fito fili.
Sai saboda kai larabcin koya kai, ni da kai larabcin me yayi muka yi koya aka yi, shi kuwa fa ciki ya tashi ba wai yawa ba, ciki ya taso ana magana an san me ake faɗa, an san me ake. In za ka hada maganan ka tafi, duk wanda yake ciki ya taso ba koya ya ba, ya san maganan nan ga inda za a tsaya, ga inda za a wuce, ga inda ya san me ake nufi da magana. To amma koya kai sai ka koyi alif ba ta sa, ka koyi menene da menene da menene, sa'annan ka zo kana iya hada baki, sa'annan ka zo ka fara irabi, sa'annan ka zo ka fara kaza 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 kaza. Ba za ka taba zamowa kaman balarabe da ya tashi ciki ba. Za ka iya ilimi ka fi shi ilimi, amma shi salih mana haka ya tashi, haka ciki ya tashi, ya zama shi da jini, ba shi da wani tantama ko tabbaba a cikin wayansu abubuwa, haka ya tashi a ciki. To Imam Malik, ai an san Imam Malik ibn Anas kaza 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 min zi asbaha, mana asali ne cikin Larabawa. Eh, shi yasa larabci wajen su sai dai a yi ta bincike. Yanzu kai ana magana kwakwalwanka kana binciken larabci, su ba larabcin suke bincike ba, hukunci. Larabcin ai sun gama da larabci, ba haka bane ba. Eh. Wata ranar ɗaliban jami'ar Islamiyya muka je, an je tafiya na bude ido, muka je kasan India, sai muka samu Abul Hasan Nadawi a masallacin shi, muka yi sallah, muka yi ko muna kai komai. Shi aka zauna ya ba kowa dama ya ta tambaya, suna magana, ya ce to me yasa ku kuna magana game da ayoyin Alkur'ani sai mu rinka jin su kaman yanzu, ya me yasa mu ba mu ce a abin da yake faruwa shine ku in kuka je za ku karanta tafsiri, wanda ke sha'awar larabci shi ya ɗauko tafsiri wanda ke irabi, wanda ke sha'awar balaga shi ya ɗauko tafsiri wanda ke maganan balaga, wanda ke sha'awar fikihu shi ya ɗauko Kurtubi, wanda to lokacin da kake karanta abin da kake sha'awar shi kake bi, sauran abin da sauran duk sun wuce ka baka sani. Eh, haka ne ne haka ne, har da ƙarfin, har da ƙarfi. A dole sai an koya maka yadda za ka koyon ilimi ma, sai an koya maka yadda za ka yi fa, sai an koya maka yadda za ka yi. In ba ka ba sai ka abinda za ka shekara 10 kana yi, in za koya maka yadda za ka yi shekara 3 ka yi ka gama. To amma in ba koya maka kai ba za ka yi da ka, ko za ka koya irin wanda shi ma haka yake. Shi yasa ake kasa fahimtar addinin sosai. Duk wanda zai zo ya karanta da kai Islamic studies, in ya kore cikin turanci yana maganan Islamic studies, me kake koya? In ya kore cikin larabci, me kake son ka iya? To shi kenan inda aka tsaya kenan Islamic studies kuma salamu alaikum. Abin da ke faruwa kenan. Amma bari a tsaya za a koya ma da Hausa, ba ruwanka da komai sai mai ake eh hukunci shine matsaloli suna da matsaloli ko komai sai an koya maka ba, komai sai an koya maka. Duk jami'ar duniyar nan da zaka je kai karatu kaza, wallahi ba zai raba ka da jahilci ko rigima ba. Allah sai ka bi malamai waɗanda suka san shi abinda zaka zauna kafin ka kai wajen sai ka shekara 20 kana karatu, yanzu yanzu sai koya maka. To shi ya karanta shekara, sai ga wani ana PhD ko masters yana supervision yana ishrafi, shi ya yi PhD shekara 50 baya, duk wayansu matsaloli a wajen ya gama karanta su. Shi yasa an ka zo kana karanta, kai kana ganin kana kokari, kana magana ya san inda ka ɗauko, kana karanta ya san wannan inda ka ɗauko wannan magana, kana magana ya san inda ka ɗauko wannan magana. To me kuma za ka yi mishi? Shi ya gaji da karatun, yanzu yana zaune ne masallacin Annabi, yana son kullu ya je rauda ko masallacin Annabi sallah, yana salatin Annabi. Ya gama rayuwar cikin kasar Masar shekara 40 ya yi PhD, ya karantar ko ina ya je, ina ya je, ina ya je, ina ko ina ya karantar, ya dawo yanzu shekarun shi sun kai 70 ko 80, yana zaune ne kasan Annabi, albarkan kasan Annabi ko Makka, lada yake nema yanzu karatun Alkur'ani. Duk wata mas'ala za ka kawo ya gama da ita shekaru 40 tun ba haife ka ba. An fahimta?
Shi ce kana koyon kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Ƙarshe me ya bayar?
Me bayar me?
Maganin
Maganin abin shi ya nuna maka ne me ka je nema a cikin Alkur'ani. Ai cewa suke yi, ka shiga cikin Alkur'ani kana neman shirya, ba ka ɗauko matsalarka kana neman hujja cikin Alkur'ani ba. Ko suka ce ko ɓata kake nema za ka samu cikin Alkur'ani. Aka ce don me? Ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Ba haka ba ne ba? Wayannan an yi Sheikh Muhammad Al-Aminu Shangiti shine wani ko ɗan Kamaru ne ko ɗan ƙasashen Faransa nan, suna da zafi, ba su da tabi'a mai kyau. Sai ce to ai ashe Alkur'ani ma akwai bata a ciki, aka ca a kan shi. Sheikh Muhammad Al-Aminu ca aka ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. To me za ku yi? Koya mishi za ku yi, fada za a nuna masa ne ya fahimta. Duk abin da kake nema za ka same shi cikin Alkur'ani. فأدركوه ببلد غائب عن صاحب المال وفي يديه عرض مربه بين فضله. Suna bin shi bashi, sai suka je suka same shi a Lagos, gashi da kaya, kuma kayan an san yana da lokacin shi ya kai za a ci riba. Fa aradu an yuba lahum al-ardu fa ya'khudhu hissatahu min ar-ribhi. Sai suka ce to wannan kayan a sayar dan muna, sa'an nan a bashi riban shi, a ba mai gaskiya riban shi. La yu'khadhu min ribhi al-qirad shay'un hatta yahdura sahibul mali. Sai in mai kuɗin ya zo, fa ya'khudha malahu, ya karɓi kuɗin shi, thumma yaqtasimani ar-ribha ala shartihima. Qala Malik fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan fattajara fihi farabiha. Ya bashi kuɗi qiradi, ya je ciniki ya samu riba. ثم عزل رأس المال وقسم ربح المال فأخذ حصته وترى حصة صاحب المال في المال بحضرة شهداء. Ya je ya yi ciniki ya samu kuɗi, sai ya cire riba, sai ce sai raba riba, ya ce ga riba na, ga riba mai gida kuma ga wa'ansu wani za su yi shaidu. Ashhadahum ala zalika. Qala la tajuzu qismatu ribhi illa bi hadrati sahibil mal. Da ya samu kuɗi sai ya raba riba, ya ce ganawa gana mai gida, ku ku yi shaida wani da wani da wani. Imam Malik ya ce ba za a taba raba riban ba sai dai in mai gidan na nan. Gashi gashi ya cire kuɗin shi a raba riba. In ka cire wani abu cikin riban ka kashe, to kaman ka ci bashi ne, in ya zo sai an dawo da asalin abin a raba a baka naka. Wa in kana akhadha shay'an raddahu hatta yasawfi sahibul mali ra's malihi. In ya cire wani abu sai a dawo da shi, sai mai ubangidan ya cire kuɗin shi, abin da ya zama riba sai a raba. Thumma yaqtasimani ma baqiya bainahuma min ar-ribhi ala shartihima. Qala Malik fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan fa'amila fihi faja'ahu. Sai aiki sai zo ubangida ya zo, fa qala lahu hadhihi hissatuka min ar-ribhi wa qad akhadhtu li nafsi mithlahu. Yace kai Ubangiji mai gida ga rabonka, ni ma irin haka na ɗauka, ga rabonka naira 10,000, ni ma 10,000 na ɗauka. Wa ra'su malika wafirun indi, dukiyarka jarinka na nan a wajena. Qala Malikun, Imam Malik ya ce la uhibbu zalika hatta yahdura al-malu kulluhu fayuhasibahu hatta yahsula ra'sul mali wa ya'lama annahu wafirun. Yace sai ya zo a kawo kuɗi, ya ga kuɗin, ya cire kuɗin shi a raba riba. Wa yasilu ilayhi thumma yaktasimani ar-ribha bainahuma thumma yaruddu ilayhi al-mala in sha'a aw yahsibuhu yahbisuhu. Ya ga dama ya ce ga kuɗin mu je ka ci gaba, ko ya aje kuɗin sa. Wa inna ma yajibu hudurul mal makhafata an yakuna al-amilu qad naqasa fihi wa huwa yuhibbu alla yunza'a minhu wa an yuqirrahu fi yadihi. Wai abin da yasa ce a kawo kuɗin, ana tsoro kar mutumin kuɗin ya ragu ciki, yana son a bar mishi a hannun shi, je wata dabara ce ta ci gaba da aiki. Eh? A in yayi mai transfer zuwa account din shi yayi. Eh? Gashi na ya ce in ya cire nashi, ya ce gashi ku yi shaida ga rabon shi. Ba shaidu ba ne ba? Addinin musulunci ba yake da shaidu? Amma Imam Malik ya ce me? Eh? Bai ba. Abinda to shikenan ya transfer masa rabon shi a cikin account din shi.
Me yake tabbatar masa cewa abin da aka transfer mishi ɗin nan ya cika rabon shi? Ai wannan ba bai albai bil barnamij ba ne. Kana gani duk magana sai a ce sai an kawo kuɗin baki ɗaya, mai gida cire kuɗin. In aka ce masa mai gida kuma ba ya adalci ba, an ba shi wata daraja daban kenan. Ya ce kai mai kuɗi ga kuɗi an kawo uwar kuɗi da riba, ga uwar kuɗinka ga riba, sai a raba komai, a yi shi gwari fili, kowa ya sani, hankalin kowa ya kwanta. Haka shari'ar musulunci take. Imamu Malik kenan. Eh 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 To babu ma ja'a fil qiradi. Wai Imamu Malik bai taba ganin kuɗi ba ne sai dinari 100, dinari 1000, shi yasa yake wannan magana. In aka zo zancen miliyoyi to ya zai yi? Babu ma ja'a fil qirad, babu mas'aloli daban-daban da suka zo a cikin qiradi. Qala Yahya qala Malik fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan fabta'a bihi sil'atan faqala lahu sahibul mali bi'iha wa qala alladhi akhadha al mal la ara wajha al bai'i. Ga kuɗi je kai qiradi, sai je sau kayan aka kawo, sai mai kuɗi ya ce ka sayar da kayan nan yanzu yafi. Wanda sai ce a'a, ba yanzu ne ya kamata sayar da kayan nan ba. To ya za a yi? Fakhtalafa fi zalika. Mai kuɗi na cewa ka sayar mana gashi za a ci riba, shi kuma yana cewa a'a, ba yanzu ne lokacin sayar da kayan nan ba. Ba sun samu saɓani ba. Qala shi Imam Malik ce la yunzaru ila qawli wahidin minhuma, ba za a shaurari maganan kowanne ɗaya ba a cikin sun da sun yi saɓani. Ya za a yi? Wa yus'alu an zalika ahlul ma'rifati wal basar bi tilka sil'a. Sha kawo 'yan kasuwa ƙwararru a ce wannan haja, wannan kadarar, wannan habin yaushe ne kamata a sayar? In suka ce yanzu, in suka ce sai gaba, sai a yi. Fa'in ra'au wajha bai'i bi'at alaihima, in suka ga cewa ya kamata a sayar yanzu sai a sayar. Wa in ra'au wajhan tizarin intuzira biha, sai a dakata. Yanzu da mai aka ba yi aiki da mai kuɗi ko mai aiki ba, an yi aiki ne da mai ƙwararru wanda suka san kan kasuwanci. Ame? A ai duk sa'an da matsala ta zamo jayayya, saba aka samu saɓani, ba zan taba yadda da ra'ayinka ba, za ka taba yadda da ra'ayina ba, za ka taba yadda da ra'ayina ba. To sai a kawo ba alkali, li'anna hukm al-hakimi yarfa'u al-khilaf. Qala Malik fi rajul shay nan bai ce alkali, sai ce a kawo ƙwararrun kasuwanci. In aka kawo alkali bai san wannan hajan yaushe za a fi samun cin riba ba fa. Shi yasa aka ce sai a kawo ƙwararru waɗanda suka san kasuwanci, wannan abin yaushe ne hukuncin su, sai a yi aiki da shi tunda an amince da su. Qala Malikun fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiraban fa'amila fihi thumma sa'alahu sahibul mali an malihi fa qala huwa indi wafirun. To sai Imam Malik ya kawo wata mas'ala a nan kuma. Mutum ne aka bashi kiradi ya je yayi, ya je yana sai mai kuɗin ya tambaye shi, ya ce a kuɗin ka na nan lafiya lafiya, shikenan ci gaba. Zuwa can kuma da aka zo aka ce ina kuɗin, sai ce gaskiya kuɗin nan an yi hasara fa. To da wanne ne za a yi aiki? Falamma akhadhahu bihi qala qad halaka indi minhu kaza wa kaza limalin yusammihi. Yace to kawo kuɗin gaza, ya ce gaskiya kuɗin nan an yi hasaran kaza da kaza a ciki. Wa inna ma qultu laka zalika likai tatrukahu indi, abin da yasa nace ma kuɗin nan lafiya don ka bar min in ci gaba da aiki. Qala la yantafi'u bi inkarihi ba'da iqrarihi, la yantafi'u bi inkarihi ba'da ikrarihi. Inkarin da yayi ba zai mishi amfani ba bayan ya tabbatar da tabbatarwan za a yi aiki. Annahu indahu wa yu'khadhu bi iqrarihi ala nafsihi. An fahimta? Illa an yatiya fi halaki zalika almal bi amrin yu'rafu bihi qawluhu. Sai dai in ya kawo abin da zai tabbatar da cewa gaskiya an samu hasara ɗin nan. Allah kiyaye, gobara aka yi, motar ce ta faɗi, mene ya kawo tabbas ga shaidan da ke nuna cewa gaskiya hasara ta sauka a cikin dukiyar. Fa in lam ya'ti bi amrin ma'rufin ukhidha bi iqrarihi wa lan yanfa'ahu inkaruhu.
Qala Malikun wa kadhalika aidan law qala, to kaga inkari shi ce Imam Malik shi kawo mas'ala, shi kawo akasi. Haka kuma in ya ce rabitu fil mali kaza wa kaza, fasalahu rabbul mali an yarfa ilayhi malahu wa ribahu, fa qala ma rabitu fihi shay'an. Yace ai na yi ciniki, an ci riba, an yi kaza kaza kaza. Sai to kawo riban araba. Sai ce wallahi riban ma ai kaza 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 kaza. Yana musun cewa babu riba kenan ko. Wa ma qultu zalika illa li an tuqirrahu fi yadi, ai abin da yasa ma nace an ci riba don ka bar min kuɗin ka ji daɗi, ka bar min kuɗin in ci gaba da aiki. Falizalika la yanfa'uhu, fazalika la yanfa'uhu, wannan inkarin da ba zai mishi amfani ba. Wa yu'khadhu bima aqarra bihi, za a kama shi da abin da ya tabbatar. Illa an yatiya bi amrin yu'rafu bihi qawluhu wa sidquhu, sai in ya kawo tabbashin da za a tabbatar da cewa gaskiya abin da ya faɗa ɗin nan haka al'amarin yake. Fala yalzamuhu zalika, to ba za a tilasta mishi ba tunda yana da shaida, yana da hujja, yana da dalili. Qala Malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qiradan farabiha fihi ribhan, فقال العامل قاربتك على أن لي الثلثين، وقال صاحب المال قاربتك على أن لك الثلث. Yace to sun zo wajen raba riba sai aka samu saɓani. Mai kuɗin ya ce ai na baka kuɗi ne mu yi muqarada, ni in ɗauki 2 bisa 3, kai ka ɗauki 1 bisa 3. Mai aiki ya ce a'a, ai ka ban kuɗin ne mu yi sana'a, ni in ɗauki 2 bisa 3, kai ka ɗauki 1 bisa 3. An samu mai kenan saɓani. Qala Malikun, sai ce Imamu Malik ya ce alqawlu qawlul amili wa alaihi fi zalika al-yamin. Yace sai a ɗauki maganan mai aikin amma kuma sai da rantsuwa. Idza kana ma kana yushbihu qirada mithlihi, in abin da ya faɗa din yayi kama da abin da ake kiradi, aka yayi kama da abin da zai auku. Wa kana zalika nahwan mimma yataqarrabu alaihi an-nasu, wa in jaa bi amrin yustankaru laysa ala mithlihi yataqarrabu an-nas lam yusaddaq wa rudda ila qirad mithlihi. In ya kawo maganar da yan kasuwa suka ce ai wannan ba a yin kiradi, ai wannan ba haka yake faruwa, ai haka ba zai taɓa faruwa ba, to ba za ka karɓi maganar ba. Qala Malikun fi rajulin a'ta rajulan 100 dinarin qiradan, ya ce ga dinari 100 je kai kiradi. Fashtara biha sil'atan thumma dhahaba liyadfa ila rabbi sil'ati al-mi'ata dinar fawajadaha qad suriqat. Ga dinari 100 je kai ciniki, sai je sai kaya na dinari 100, da ya je zai ɗauki kuɗin ya biya, sai ce ai kuɗin an sace kuɗin. Kala rabbul mali bi'i sil'ata, sai mai kuɗi ya ce to kayan da ka sayan ka sayar mana, fa in kana fiha fadlun kana li, ka sayar da kayan, in akwai riba raguwa to ni zan ɗauka, wa in kana fiha nuqsanun kana alayka, in khasara akai kai zaka ɗauki khasarar, li'annaka anta dayya'ata, saboda kai ne ka kawo sababin wannan khasara. Wa qala al-muqarid, sai wanda aka yi da shi ya ce bal alayka wafa'u haqqu hadha, ya ce ai kai zaka cika wannan kuɗin, inna mashtaraituha bi malika allazi a'taitani, ai da kuɗinka na saya, tunda an samu kasara kai zaka biya. Qala Malikun yalzamu al-amilu al-mushtariya ada'a thamaniha, sai Imam Malik ya ce ai wanda ya saya din shi zai biya. Ila al-ba'i. Wa yuqalu li sahibi al-mal al-qirad in shi'ita fa addi al-mi'ata dinarin ila al-muqarid was-sil'a bainakuma, in kaga dama ka biya kuɗin hajar kuma tsakanin kai da shi wanda kai da shi yadda kuka yi. Wata kunu qiradan ala ma kanat alaihi al-mi'atu al-ula, shi zama qiradin kenan kaman shar alkawarin da aka yi da farko kafin matsalar ta faru, to ma'ana ka kara saka kuɗi kenan. Wa in shita fabra min as-sil'ati fa in dafa al-mi'ata dinar ila al-'amil kana qiradan ala sunnati al-qirad al-awwal, wa in aba kanat as-sil'atu lil-'amili wa kana alayhi thamanuha. Qala Malik fi al-mutaqaridaini in idza tafadala fa baqiya baytu. Sai Imam Malik ya ce to yanzu kaga an kai ƙarshe ko, ya ce to yanzu an yi qiradi an gama, an yi noma an gama, an yi ciniki an gama, an yi kasuwanci an gama, an raba riba an gama, komai da komai. To shauran ragowar kayan da aka yi aiki aka yi sana'an fa, ya za a yi da su? Ya za a yi da su? Ba lallai ne zan da su ba, ko dai suna da kima ko ba su da kima.
An gama kirazi, ai menene da menene, rumfan da aka tashi, buhu ya kekece, abubuwa duk tsohorin tsofaffin riguna, abubuwan da ba su da menene bonus kuma a ciki. Na wane ne waɗannan? Insha Allah. قال مالك في المتقارضين إذا تفاصلا فبقي بيد العامل من المبتاع الذي يعمل فيه خلق قربة أو خلق ثوب أو ما أشبه ذلك. Da aka gama sai aka samu salka, tsohuwar salka wacce ta lalace ko tsofaffin riguna waɗanda suke ba su da daraja. Qala malikun kullu shay'in min zalika kana tafihan yasiran la khataba lahu, duk abin da ya zamo bai taka ya karya ba, fa huwa lil amili, na ma'aikacin ne. Walam asma ahdan afta bi raddi zalika, ya ce ban ji wani malami ya ce mai aiki ya dawo da wannan abin ba. Wa inna ma yuraddu min zalika shay'u allazi lahu thamanun, abin da ake dawowa da shi a mayar a raba shine abin da yake da kima. Wa in kana shay'an lahu ismun, in abin abu ne da yake da suna, mislu dabbati aw al-jamali aw al-shazakun, ash-shazakun wasu tufa ce mai kauri, aw ashbaha zalika mimma lahu thamanun, fa inni, in yana da kima, fa inni, Imam Malik yana magana ne karan kansa, fa inni ara an yuradda ma baqiya indahu min hadha illa an yatahallala sahibahu min zalika. Sai ya mayar ko ya ce ma abun mutumin ka halatta min, ka yafe min. Hadha akhiru babil qiradi. Jazallahu al-imam Malik khairan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Shi ya fi shekara 50 baya.